Mai martaba, ƙarfi na nubuwa ka ɗara su. Dukkan annabawa ba a yi ba kamar ka, ba za a sake ba, wallahi ba za a ƙara ba. Ina kiwon dabbobi, ina kiwon shanu, kuma ina kiwon kaji. Ɓangaren noma, ina noma gero, dawa. Bana ma na ware wata gona da zan yi barkono da tumatiri da kuma shinkafa. Da lallai sha'iranmu su kai hankalinsu kan noma da kiwo. Sunana Faruk Ibrahim Ayagi, Halifa Malam Rufai Ibrahim Ayagi.
To Malam Faruk, barkanka da shigowa cikin shirin mawaƙan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam na Himma Radio.
Masha Allah, barka ka dai.
Na tare da masu kallon mu da masu sauraron mu, za mu so mu san takaitaccen tarihinka da kuma yadda aka yi aka fara yabo.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah. Farko na fara gabatar da sunana Faruk Ibrahim Ayagi, ƙani ga Malam Rufai Ayagi. An haife ni a shekarar 1975 a unguwar Kabuga Aisami, wadda ke ƙarƙashin Gwale Local Government. Amma yanzu ina zaune a Mai Aduwa, Dala Local Government. Na fara harkar yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a tsawon shekara 38 ko ma in ce 40, tunda ni tun ina ƙarami na tsinci kaina a gidan yabon. Mahaifinmu kusan mu yabon Annabi gada muka. Sannan kuma shi yayana ya zo ya zama tauraro gwarzo a cikin wato yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka ni ma kawai sai ji na ne a ciki kawai. Na samu kaina a ciki ne kawai. Sannan kuma Allah ya karɓe shi, yake Allah bai yi da zai daɗe a duniya ba. Allah ya karɓe shi, da ya karɓe shi kuma aka ga cewar ni ya fi cancanta na hau kan hilafarsa. To shi ne na hau kan hilafar. Yanzu gashi ina halifancin sa bayan komawarsa ga Allah yau tsawon shekara 25 kenan.
Na'am, to malam, kakan yi rubuta kasidu ne da kanka koko iya kasidunsa kawai kake yi?
To eh, ina rubuta kasiduna da kaina tun kafin ma ya koma ga Allah. Domin sau da yawa ma in na rubuta kasida shi nake kawowa ya duba min. To kuma bayan komawar ga Allah ma na ci gaba da rubuta kasidun har kawo yanzu ma dai.
Na'am, to a yanzu su waye suke duba ma kasidunka in ka rubuta?
To yanzu waɗanda suke duba mun gaskiya wato abokanan harkar tawa ne da muke yaban manzon Allah da su. Idan na yi zan kai mu zauna irin su Sharif da Abba Ayya Kalla da sauransu, in ce gashi na yi kasida, mu tsaya mu zauna su saurare ta, inda gyara a gyaggyara, in ba gyara a ce ta yi.
Na san masu kallon mu da sauraron mu za su so su san adadin kasidunka ko kuma in ce kasidan da ka fara rubutawa.
To sai dai in faɗi kasidar da na fara rubutawa, amma adadin zai bani wahala yanzu. Saboda bayan kasidun majalisi na riƙe kuma makarantar Islamiyya wanda ni nake ba su duk shekara, ni ne nake ba da karatun maulidi. Kuma ban tattara kasidun na san adadin su ba, amma dai tunda ana yawan tambaya ta zan tattara insha Allah.
Insha Allah.
Kasidar da na fara yi a duniya ita ce a wata kasida ce nake cewa ya Allah na yi roƙo ka ban ilimi in waƙe nurallah. Haka take.
Ai da zan ci gaba da amshi ne.
Ai ban.
Na'am, to a cikin wayannan kasidun da ka yi, wanne ne bakan damiyarka, wace kasida ce?
To fa, to ai ni bakan damiyata wadda dai ni dai gaskiya ina so ina yin ta. Ina yin ta ina jin wani shauƙi, wani zauƙi yana ratsa ni. To kawai tunda na ji haka kawai na ce mata bakan damiya. Ita ba amshi ma nake yin ta. Na mai martaba Ƙarfi na nubuwa ka ɗara su, dukkan annabawa ba a yi ba kamar ka, ba za a sake ba, wallahi ba za a ƙara ba. Salamu alaika Rasulullah, na zo yaba ma. Duka abin da zance tuntuni Allah ya gamai ma. Tunda ya kira ka habibi, lamba ce ta girma. Babu wanda aka bawa wannan lamba sai kai annabin dafawa, sai annabin dafawa.
Wannan haka yake. Akramakallahu, mecece sana'arka?
To, sana'a ta kasuwanci nake.
Na'am.
Eh, ina kasuwanci kuma ina noma, ina kiwo.
Na'am.
Ina kiwo.
Kana noma, kana kiwo.
Kwarai da gaske.
Na'am. Kamar me kake kiwo kuma me kake nomawa?
Ina kiwon dabbobi, ina kiwon shanu kuma ina kiwon kaji.
To a ɓangaren noma?
Nan ɓangaren noma ina noma gero, dawa. Bana ma na ware wata gona da zan yi tatta abin nan barkono da tumatiri da kuma shinkafa. Eh, to bana in Allah ya yarda abin ma da nake so in noma kenan.
To a matsayinka na sha'iri wanda al'umma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa suna sauraron ka idan ka yi kasida. Wanne gudunmawa kake ganin za ka iya ba janibin noma da kiwo da kasuwanci a musulunci?
Babban gudunmawar da nake ta so in bayar, ina da wannan dama hadafin. Ina so in ba da gudunmawa akan noma da kiwo a waƙence. Irin baiwar da Allah ya mana, to ina so in yi amfani da ita in ba da ita a waƙence. Saboda da yawa za ka ga mutane sun fi karɓar abu a waƙence. Yawwa, wannan shine gudunmawar da nake so in bayar. Insha Allah.
Na'am, to wanne kira za ka yi ga sauran sha'irai domin su ma su zo su ba da gudunmuwarsu a wannan ɓangare?
To gaskiya ne, ina kira ga sha'iran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu taho mu ba da gudunmawa akan wannan kasuwanci, domin mai kasuwanci ne mai albarka wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shi. Mu kuma dama sunan mu sha'iran manzon Allah So duk abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu masu waƙe shi ne.
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ina kira ga sha'irai, kar mu manta manzon Allah ya yi noma, ya yi kiwo. Muna mantawa, mun manta da wannan, ba mu cika ɗauko wannan layin ba. Ya kamata lallai sha'iran mu su kai hankalinsu kan noma da kiwo.
To na fata kake da shi ga wannan kafa mai albarka, wato Himma Radio?
Himma Rediyo, ina da fata hasa a gare su. Fatan da nake da shi a gare su, ina roƙon Allah Ubangiji ya musu jangora. Ma'aikatan ciki duka Allah Ubangiji ya taimaka musu, da shi shugaban gidan. Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo da alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
To masu kallon mu da sauraron mu, ku kasance tare da mu a cikin sati mai zuwa domin kawo muku bako ko baƙuwa. Fatan alkhairi a gare ku.